Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 30. Sai ta ɗaura da karanto masa addu'o'i na cikin Alƙur'ani mai girma. Tana yi tana kuka wanda duk dauriyarka sai ka koka. Da ƙyar aka raba ta da jikin Bilal, su Umma suka kama ta har aka fita da shi. Ami ta kira sunan Bilal da ƙarfi wanda daga haka ta sume a jikin Umma. An fita da shi an yi masa sallah, kana aka wuce da shi makwancinsa. Da ƙyar Ami ta farfaɗo, mama ta kira likitansu ya zo ya shiga duba Ammi. Wanda bincike ya nuna jininta ya yi mugun hawa har 210. Nan take ya mata allurar barci, bai fi minti 5 da yi mata ba. Barci ya ɗauke ta. Gaba ɗaya gidan kowa ka gani ya yi jugum-jugum sai ƙira'ar Sudais da ke tashi. Bayan su Abba sun dawo suka zauna a nan harabar gidan cikin rumfa suna amsar gaisuwa daga gun mutane. Mutane suna ta shigo gaisuwa har gabanin sallar la'asar. Bayan sun yi sallar ne sai Dr. Aminu ya buƙaci yin magana da su. Gaba ɗaya iyaye mazan suka haɗu a falo. Abba ya sa aka kira matan suka zo har da Ami da ta farka tun ɗazu ba in ba mm. Duk suka zauna a nan ne Dr. Aminu ya tambayi Safwan. Su Abba suka amsa masa sun tafi ƙasa mai tsarki. Sai ya ce zai gabatar masa da record ɗin da ya yi wa Bilal, amma da zarar Safwan ya dawo sai su sanar masa ya zo ya sanya masa ya ji, in ya so sai ya goge. Suka yi na'am, ya kunna suka saurara. Hatta Baffa sai da ya fidda ƙwalla domin lamarin ya shige shi. Bayan sun natsa ne Dr. Aminu ya gabatar da Baba da Habibu. Kallo ya koma gunsu wanda tun ɗazu Abba yake ta kallon su domin ya hango tsantsar kamanninsu. Su ma ɗin suna cike da mamakin yadda suka yi kama. Sai a lokacin ne Daddy shi ma ya hango kamannin nasu. Baba ya matso tsakiyar falon ya bayar da duk labarin abin da ya faru. Duk suka ƙara jajanta wa juna, suka yi wa Bilal addu'a da fatan dacewa. Sannan suka yi wa su Abba su Baba godiya, kana su Daddy suka ce za su neme su bayan su Safwan sun dawo. Haka suka yi musu sallama da mutanen asibitin su Bilal. Gaba ɗaya suka wuce suka fito. Suka shiga motocin da suka zo suka kama hanyar Kano, wanda in sun kawo Maƙarfi za su sauke Baba da Habibu Makka. Safwan jirgin su ya sauka a gidan a Jidda lafiya. Lafiya lau, daga nan kuma suka rankaya cikin garin Makka. Abin Dawud Hotel na kusa da masallaci suka yi masauki, ɗaki hawa na uku. Suna shiga wanka Safwan ya fara yi, ya fito ya sanya jallabiya brown. Fuska nan tashi sai sheƙi yake yi, kana ganin sa kasan cikakken ango ne. Ya kai dubansa ga inda Sale take zaune bisa kushin. Ya kamata ta ki tashi ta ya kamata ki tashi ki rage kayan jikinki, ki watsa ruwa domin mu isa asibiti da wuri saboda mu rama bashin sallar da ke kanmu. Miƙewa ta ba tare da ta ce uffam ba, ta shige bayan da kayan jikinta, sai ta cire ta gabatar da wanka, kana ta mai da kayan ta fito. Kallo ɗaya mata ya kau da kansa. "Ki sanya wannan a bayar, za ki fita sakewa a cikinta." Safwan ya ce yana mai aje mata jallabiyar da ya ciro daga cikin akwatinsu a gefen gado. Sale ɗauka ta ta koma bayi, ta cire na jikinta ta sanya wannan baƙar jallabiyar da kwalliyar milk flower.
Ta fito ta sanya brown ɗin hijab wanda ya kai mata zuwa gwiwa. Bata tsaya shafa mai ba, Safwan ya mai da kayansu inda ya musu masauki ya ce mata su tafi. Haka suka jero suka fito gwanin ban sha'awa suka wuce masallaci. Ba su suka dawo ba sai bayan sallar isha'i tare da take away na abinci da Safwan ya yi musu. Zama suka yi bisa darduma suka soma cin abincin. Bayan sun gama Safwan ya shiga toilet ya watsa ruwa ya zo ya sanya kayan barci ya bar Sale zaune ba tare da ya ce mata komai ba. Wayar sai ɗauka ya shiga kiran gida amma babu wanda lambar shi ya shiga. Bai kawo komai a ransa ba sai ya tura wa Daddy text da Abba cewar sun sauka lafiya. Ya san kila matsalar network ne, in ya samu za su gani. Ya yi addu'ar bacci ya gyara kwanciya. Suhailat ganin ya kwanta ya sanya ta miƙe ta isa wajen kayansu ta ciro wata doguwar riga brown ta shige bayi. Bayan ta yi wanka ta sanya rigar ta fito ta gyara inda suka ci abinci, ta sanya turare ta hau gefen gado ta sanya kanta inda kafar Safwan yake ta kwanta. Ba tare sun kwanta daidai ba ta yi addu'ar bacci Safwan ya kashe bedside lamp ɗin ɗakin ya yi duhu. Sale ta shiga raba ido da fargaba duk da cewar ba wannan ne kwanansu na farko tare ba, amma yau ɗin tana jin wani irin yanayi da bata ji ba a wancan lokacin ba. Da tunane-tunane barci ya kwashe ta. Najeriya, Kaduna. A nan Kaduna kuwa haka suka yi kwanan damuwa. Baffa shi da kansa ya hana a faɗa wa su Safwan, ya ce a bari sai sun dawo don kar a ɗaga masa hankali. Washe gari mutanen Maiduguri wanda ba su samu zuwa biki ba suka zo gaisuwa. Haka mutanen Kano suka riƙa ciko bus suna zuwa gaisuwar Bilal. Mutanen Abuja ma ba a bar su a baya ba, sun halarto zuwa nan Kaduna domin gaisawa, a ciki har da Dr. Hafiz da sauran abokanansu. Sun yi jimamin wannan mutuwa sun kuma koka sosai. Alhamdulillah, jinin Ami da ya hau ya sauka, da likita ya duba ta ya dawo 170. Ta kuma saki tana magana da mutane wajen amsa gaisuwarsu. Zaune suke a falon ƙasa kowa sanye da hijab tare da carbi a hannu. Su Zara suna nasu ɓangaren, yara tana sosai, ta zama tamkar mutum mutumi, ba ta iya cewa komai sai dai tana.
Amfani da kai wajen amsa gaisuwa. A can tsakar gida kuwa su Abba ne ke amsa gaisuwar nasu. Iyayen Khadija sun yi sammako sun biyo jirgin ƙarfe 7 na safe suka zo suka iso Kaduna ƙarfe 10 da kusan rabi. Da kwatancen Khadija da ta yi musu ne har suka iso gidan Daɗi. Da sauri ta fice waje ta same su jikin wata mota da aka yi fakin. Ta isa gare su suka gaisa tare da yi wa juna gaisuwa. Alhaji Suleiman ya ce, "Mu je ki sada mu da su. Ina son mu bi jirgin ƙarfe 2 ne mu koma. Ke ma sai ki ƙoƙarin haɗa kayanki domin kin ga gobe Monday za ku koma makaranta." Khadija ta gyaɗa kanta alamar to tana fidda ƙwalla. Mami ta ne ta jawo ta jikin ta shiga lallashi domin ta san irin mugun son take wa Bilal. Gashi Allah ya amsa abinsa. Sai suka ranka ya cikin gidan. Alhaji Suleiman ya nufi ɓangaren su Abba, su kuma suka wuce cikin falo. Yana isa ya sallama, Abba da ke danna wayarsa ya yi saurin ɗagowa, idonsa ya sauka kan Abban Khadija. Wani irin shock ya ji a jikinsa yana kallonsa cike da son tuno a ina ya san fuskarsa. Alhaji Suleiman ya zauna yana gaisawa da su Daɗi, ya miƙa wa Abba hannu. A sannan ne ya kalli fuskar Abba. A ɗan razana ya ja hannunsa baya yana ƙare masa kallo. Abba shi ma yana kallonsa, dukkansu suna nazarin juna da mamakin ganin junansu a wannan lokacin. Duk da ba su da wayo sosai suka rabu, amma sun fara sanin kan duniya a wancan lokacin, domin sun kai kusan matakin balaga kafin Allah ya raba su. Abba ya sauke hannunsa ganin Alhaji Suleiman ya sauke nashi. Duk suka sauke ajiyar zuciya, Alhaji Suleiman ya miƙa masa gaisuwa da kuma nuna jimamin rashin Bilal. Abba ya amsa fuska sake yana faɗin, Ai dai ba mu waye ka ba. Sunana Alhaji Suleiman, mahaifin Khadija ƙawar Zara. Jiya ta kira mu take sanar mana labarin rasuwar Bilal, shine muka zo don yi muku gaisuwa." Babba ya taɓe da cewa, "Allah sarki, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ya bar zumunci kuma." Abba ya kalle shi da kyau yana maimaita sunansa a zuciyarsa. Wani murmushi ne ya subuce masa tare da gasgata abin da yake zargi a zuciyarsa. Cikin ƙaraji da nuna murnarsa ya ce, "Sule, ɗan gidan Baba Mai Albasa, da fatan daidai na faɗa." Alhaji Suleiman ya zaro ido yana mamakin sunan da Abba ya kira shi da shi. "Kar dai abin da zuciya take gaya min cewar kai ne Adamu ɗan gidan Baba Ahmadu." "Ƙwarai kuwa ni ne nan, ai ka san alacci ba zai sa in manta ka ba. Duk da mun rabu da rashin wayo a tare da mu, amma ba zan mance kirkin Baba Mai Albasa ba. Alhamdulillah, yau Allah ya amsa addu'ata da kullum nake yi akan Allah ya haɗa fuskokinmu. Adamu, na manta da rayuwar da na yi a Matazu, amma na kasa mance ka. Kullum kana raina, ina tunanin kana raye. Na san a wancan lokacin mun barka a cikin wani irin hali, kasantuwar garin da ba naka ba. Ina baba da su inna?" "Allah ya yi wa baba rasuwa a nan komawar mu zuwa Katsina muka yi hatsari. Wannan dalilin ya sanya ma baka ga mun dawo ba, sannan ba zan iya kawo da kaina wajenka ba. A Katsina aka yi wa baba sutura, aka kai shi makwancinsa. Wannan shine silar rabuwar mu." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sule kenan, baba ya rasu?" "Wallahi kuwa, inna kullum cikin mitar rashin ka take. A wancan lokacin ƙanin babanka ya zo wajen mu don ya ji labarin rasuwar iyayenka, sai ya cimma cewar baka tare da mu. Haka ya tafi yana kuka. Tun lokacin bai kuma zuwa ba. Allahu akbar, rayuwa kenan. Komai ya zama tamkar mafarki." Cewar Abba yana fidda ƙwalla. Su Daɗi kallon su suke cike da mamaki da sauraron maganganun da suke yi. Baffa ne ya katse sambatun da yake ya ce, "Kuna ta magana a dunƙule, mun gaza gane komai. Ya kamata ku warware mana zare da abawa domin kun ɗaure mana dukkanin tunaninmu." "Baffa, wannan da kake gani, garinmu ɗaya, muna maƙotan juna. Tare da shi ne na yi wasan ƙasa, mun taso tare. Sai tsautsayi ya raba mu ba zato ba tsammani." Na Abba ya ci gaba da ba su tarihin rayuwarsu, Sule yana taya shi. Gaba ɗaya duk sun rikice da murnar ganin juna. Su Daɗi da Baffa suka jajanta wa juna tare da taya su murnar sake ganin juna. Nan dai su Abba suka natsu suka ci gaba da karɓar gaisuwa da alƙawarin in komai ya lafa za su tattauna akan bayan rabuwarsu. Har cikin gida su Umma sun samu labarin cewar Abba da Alhaji Sule abokan juna ne tamkar dangi guda. Duk da suna cikin alhinin rasuwar Bilal, sun nuna murnarsu da wannan sabon lamari. A taƙaice dai, sai Alhaji Suleiman kwana suka yi, sai washe gari suka bar Kaduna suka wuce Abuja cike da jimami tare da farin ciki. Bayan sati guda. Yau aka yi addu'ar bakwai na Bilal, an yi abinci, sadaka da abubuwa sosai. Mutanen Kano duk sun zo, wanda shi ma Alhaji Sule da shi aka yi komai. Sai dai shi kaɗai ya zo ba tare da su Khadija ba. An yi wa Bilal addu'a sosai da neman dacewa a lahira. Da yamma, bayan komai ya lafa, baƙi suka fara haɗa kayansu don barin garin Kaduna. Mutanen Kano su ma sun ɗauki hanya, ciki har da Baba Baffa Barde da iyalansa. Haka ma mutanen Maiduguri sun tafi bisa jagorancin Daɗi da ya biya masu kuɗin jirgi. Sai kuma 'yan cikin gari da sauran wurare duk sun koma. Su Ami ma sun haɗa kayansu gaba ɗaya da niyyar a washe gari Lahadi za su tafi zuwa Abuja su koma gidansu.
Alhaji Sule shi ma ya kwana da nufin su tafi tare da su Abba Makka. Su Safwan sun kammala aikin umara da suka ɗaura niyya. A wannan satin guda da suka yi a Makka sun ƙara kyau da kumari saboda sun samu kwanciyar hankali. Duk da sun kasance a tare kuma mallakin juna, babu abin da ya shiga tsakaninsu sakamakon sun duƙufa wajen gabatar da ibada a ɗakin Allah. Har zuwa yau ba su samu wayar ko ɗaya daga cikin 'yan gida ba. Kasantuwar suna bauta ne, ba su wani damu ba saboda hankalinsu gaba ɗaya yana ga lillahi. Safwan ya gama shirya musu kaya kana suka yi wanka. Suka shirya zuwa Madinatul Munawwara domin ziyarar masallacin fiyayyen halitta Madina. Sun isa lafiya suka sauka hotel ɗin Madina Hilton da ke kusa da masallaci. Kasantuwar magariba ya gabato ba su tsaya komai ba, suka ɗaura alwala suka nufi masallaci. Sai da suka gabatar da sallar isha'i suka ɗaura da nafilfilu kafin suka dawo gida misalin ƙarfe 9 na dare da kusan rabi. Sun yi take away ne na abinci suka zauna suka ci, kana Safwan ya sanya Sale ta shiga wanka, in ta yi daga baya shi ma sai ya yi. Ba musu ta miƙe ta shige bayan da kayan jikinta da kuma kayan da za ta sanya. Ta tuɓe ta shiga cikin abin wanka jacuzzi na tsaye, ta rufe ƙofar glass ɗin ta soma gogawa jikinta sabulu. Ya yi kumfa tana cuɗa ko'ina. Ta sanya sabulu a fuskarta ta isa gogawa, ƙamshin sabulun yana ratsa ta. Tana jin kanta a wani sabon yanayi. Safwan tana shiga bayi ya miƙe ya tuɓe daga shi sai towel. Ya ɗaura a ƙugunsa ya tsaya jikin ƙofar sai da ya tabbatar ta soma wanka kayan da na'in har ta gogawa idon ta sabulu ma kafin ya tura ƙofar a hankali ya kutsa kai ciki. Duk da Salat ta ji motsin ƙofar bata kawo cewar ƙofar bayin ba ne ba aka buɗe. Safwan fuskarsa ɗauke da murmushi yana hango irin artaban da zai wakana a wankar da yake so su yi tare. Dan yau ya ɗauki alwashin gabatar da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake burin samuwar haihuwa mai albarka a cikin gari mai tsarki. A hankali ya taka har zuwa kusa da abin wankan, ya sanya hannu a hankali ya tura ƙofar ba tare da ta yi ƙara ba. Ya cire tawul ɗin ya sagala shi a ma'ajiyarsa ya shiga tare da matsawa kusa da Salat ɗin da take tsuya fuska zuwa jikinta. Safwan ya kai hannu saman dukiyar fulaninta wanda kuma ya rufe shi, kumfa ya rufe shi. A razanar Salat ta buɗe baki za ta tsandara ihu. Safwan ya saurin toshe mata baki da hannunsa, sai ya jawo ta ya manna ta a jikinsa, ya aje bakinsa daidai saitin kunnenta ya raɗa mata cewar, "Ke, ki natsu, ni ne fa, na zo mu yi wankan tare ne." "Kai yaya Safwan, dan Allah ka fita, bana so ni." Wani abu ta ji ya tsirga mata tun daga kai har zuwa babbar yatsarta, shine yasa ta kasa ƙarashe maganarta. Safwan ya shiga cuɗa ta da hannunta ta ko'ina, shine yasa ta haɗiye maganar da ta so ƙarasawa. Tsayawa ta kamar gunki, tana sauraron saƙonnin da yake kimtsa mata. Nan take jikinta ya ɗauki rawa tana son yin kuka amma ta kasa. Safwan duk da ya san a tsorace take bai fasa abin da ya niyya ba. Ya ƙara ɗauko sabulu ya cika ta da abin da bin jikinta da shi. Sahala idonta a rufe gamgam. Dama ga kumfa a idon ga kuma tsoro da ya baibaye ta. Safwan sai da ya gama wasa da ita kana ya goga sabulu jikinsa. Yana gamawa ya sanar musu shawa mai ɗauke da ruwan ɗumi mai ƙamshi. Nan ma ya jawo ta jikinsa ya ci gaba da goga fatar su guda. Wankar da za su yi a minti 10 sai da suka ɗauki kimanin minti 30 kafin suka gama. Safwan ya ɗauki towel ɗin ya ɗaura ya fito ya bar ta tsaye kamar mara jini a jiki. Ya sanya fararen kayan barci ya feshe jikinsa da turare mai laushin ƙamshi. Ya yi lafiyar gado yana mai yin hamdala ga lillahi da ya nufe shi da rayuwa har zuwa wannan rana. Sale ta gama tsayuwarta da ta gaji, dole ta fito ta sanya jallabiya ash colour. Ba ta tsaya shafa mai ba sai turare farar humar kawai ta shafa. Kana ta kwanta gefen gadon a tsorace kamar a ce mata ket ta ruga. Ta sa kansa kusa da kafar Safwan, ƙafarta yana kusa da kansa. Safwan ya margino ya cafko ta a zabure ta miƙe tana tunanin neman gurin gudu amma ba hali saboda ya riƙe ta.
Sahadat, ki natsu mana, ya kike jin tsoro na kamar kin ga dodo? Ni ne fa Safwan ɗinki, yayanki kuma ɗan uwanki. So nake mu hira domin san bana jin barci. Da wannan mu kwanta mu hira. Bata yi masa musu ba ta isa gare sa da ya yi mata masauki a ta kwanta bisa filo rigingine. Shi ma ya kwanta yadda ta yi ya soma cewa, "Kin san har yau ban samu lambar mutanen gida ba, hatta na Bilal baya shiga. Kuma shekaran jiya na yi mafarki da shi yana sanye da farin hirami a jikinsa. Wai mun haɗu da shi a nan masallacin Makka wajen ɗakin Allah. Yana gani na ya sallame sallah ya taho gare ni. Yana mai miƙa min hannu. Za mu gaisa sai kika taho da gudu kika tsaya a tsakaninmu. Shi kuma ya soma tafiya da baya da baya. Jikinsa yana fidda haske. Da ni da ke muka bi shi da kallo yana zuba mana murmushi tare da ɗaga mana hannu har ya ɓace wa ganinmu. Wallahi Sahalat, mafarkin nan ya tsaya min a rai. Sai duk na ji ina kewarsa da sauran ahalinmu. Allah sarki ya Bilal. Allah ya sa duk suna lafiya.
Ni ma haka nan nake jin kamar mu koma in na tuna da gida sai na ji raina ba daɗi. To Allah ya sa shirin alkhairi ne. Amin ya rabbi. Mun gama hirar ne na kwanta? To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma fa nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.